Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda kuka sani, wannan gida yana wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa na nan lafiya. Allah ya sa haka, amin. To yau ma ga mu ɗauke da wata tsaraba na buɗin ƙwaƙwalwa ga yara 'yan makaranta ko almajirai waɗanda mutum kansa baya ja a ɓangaren karatu. To a jarraba wannan sirri, in Allah ya yarda za a samu alfanu kuma za a dace da izinin Allah. Domin mafi yawanci za ka ga mutum yana shan wahala a kan karatu, karatu ya ƙi gaba ya ƙi baya. To da Allah a jarraba wannan sirri, in Allah ya yarda za a dace. In Allah ya yarda za a dace, a jarraba shi. To ga sirrin nan kamar haka, ana rubuta kullum da safe kafin yaro ya ci komai, a rubuta, a sami hannunsa, a sami tawada, ayo afuwa ba tawada ba, a samo zuma, zuma fara saƙa mai kyau, sai a kama hannun yaron na dama, sai a rubuta masa alimun bila khaɗin hafizun bila darsa, alimun bila khaɗin hafizun bila darsa, alimun bila khaɗin hafizun bila darsa, alimun bila kaɗin hafizun bila darsa. Za a rubuta masa wannan aya da nake faɗa muku, ba ƙur'ani take ba, to ana yi da ita. Saboda da yawa daga cikin mutane wasu suna cewa idan an faɗa aya a faɗi surar da take da sauransu. To wannan ba ƙur'ani take ba, addu'a ce ake rubuta, sai a rubuta ta da zuman nan, sai a rubuta a hannun nasa. In aka rubuta ƙafa ɗaya sai ya lashe, sai a ƙara rubuta masa ƙafa ɗaya ya ƙara lashewa, a haka sai an rubuta sau bakwai. Sau bakwai za a yi, kwana 13. To in Allah ya yarda, idan aka yi wannan sirri za ka ga yadda ƙwaƙwalwar yaro za ta buɗe, za a wanke masa ƙwaƙwalwarsa, ya zamanto cewa duk abin da ya shiga kansa, to in Allah ya yarda wannan abu zai zamanto cewa abu ne wanda ba zai fita ba, kuma kansa zai zamanto cewa yana ja sosai a ɓangaren karatu da wani ɓangare daban ma. In Allah ya yarda, sai ku tura wa 'yan uwa su ma su amfana da shi, domin abin yana da matuƙar amfani, sirri ne babba. Masha Allah, mun gode.